Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Zuhairu bai daɗe da zama ba sai ya hangi Gimbiya Sima tafi ta nufo inda yake, ya cika da mamakin ganinta ita kaɗai ba tare da kuyanginta ba, kamar yadda ya saba ganinta. Wani abu da ya ƙara bashi mamaki shine bai ganta a kan doki ba, kuma ya san ba zai yiwu ta taho daga birninsu zuwa bakin wannan lambun da ƙafarta ba. Zuhairu ya ci gaba da dubanta har ta ƙaraso inda yake tana mai masa murmushi, sai dai ya sake yin mamaki da ya ga ba ta yi masa sallama ba, kamar yadda yake a shari'ar musulunci ga duk wanda ya zo ga ɗan uwansa musulmi. Sai ya ji ta ci gaba da yi masa magana da cewa zuciyata na cike da farin ciki, farin cikin sake ganin ka masoyina, marhabin da zuwanka abin bege na, cewa dai ni na kasance mai ni'imtuwa da ƙaunarka a raina, tankar buguwar numfashi ga dukkan mai rai. Duk da Zahir ya ji muryar tare da ganin surar mai masa magana tamkar ta Gimbiya Sima, amma sai ya ji yana kokotar tabbatar da cewa ita ce. Ya ci gaba da dubanta bai yi magana ba, zuciyarsa tana hakkar a ce Gimbiya Sima ce. Ya ji a jikinsa cewa akwai yaudara a cikin lamarin, don haka ya yi taka tsantsan. Ta sake matsuwa gare shi tana mai masa magana cikin tattausar murya da cewa, yaya na ka yi shiru baka yi magana ba, kuma ka ƙi sakin jikinka da ni? Kamar tana cikin wani hali na damuwa. Ta kai hannu za ta taɓa jikinsa, a sannan ne ya ji zoben da yake hannunsa ya yi motsi, alamar wani mabocin sirri ne ya kusance shi. Cikin sauri ya miƙe daga inda yake zaune, ya zare takwabin da take ɗaure a ɗamararsa, ya dube ta ya ce da ita, duk da jin murya da ganin sura irin ta Gimbiya Hasima, ban yi imani da cewa ke ce Gimbiya Hasima ta gaskiya ba, don haka ki sanar da ni wace ce ke kuma daga wani jinsi kika kasance. Idan ba haka ba kuma na halaka ki, dan na ga akwai aikin sihiri irin na ma'abota hirka da ɓata a cikin lamarinki. Alamar wani matar nan da ke tsaye a gabansa cikin surar Gimbiya Hasima ta dube ta bushe da dariya, sannan lokaci guda sai ta rikida daga wannan sura ta koma surarta ta asali, wato Buniyatul Hajari, kanwar matsafi Bahalo da ke halaka duk wanda ya ce yana ƙaunar Gimbiya Hasima. Ta sake dubansa ta ce da shi, lalle ka yi zurfi cikin begen Gimbiya Hasima yadda har kake iya gane cewa ba ita ba ce ko da an siffantu da irin surarta. Da ni kake bege kamar yadda kake begenta a zuciyarka, babu shakka da na yi farin cikin da babu wata halitta da ta taɓa yin kamar sa a duniya. Zai kyautu gare ka ka cire ƙaunarta daga zuciyarka, don ita 'yar sarki ce mafi girman daraja daga 'ya'yan sarakunan duniya, ba za ta auri wanda ba ɗan sarki kamar ta ba. Zahir ya ce da ita, ba zan so ki ba, ba zan aminta da maganar ki ba, kuma babu shirya tsakanina da duk wani mutum ma'abocin tsafi da sihiri a duk inda yake. Ina mai sake jaddada nasiha gare ki, ki gaggauta tuba daga halin da yake ciki don samun rahama, idan ba haka ba kuwa ki nisanta da inda nake ko kuma na salwantar da ruhinki da kaifin takobina. Buniyatu ta sake yin dariya sannan ta ce da shi, mai ya haddasa irin wannan gaba da ƙiyayya tsakanina da kai masoyina? Mai Gimbiya Sima ta fi ni da kake matuƙar ƙaunarta har ka kasa amincewa ka so ni kamar yadda kake son ta. Zahir ya ce da ita, hirka, tsafi da asiri su ne suka haddasa gaba da ƙiyayya tsakanina da ke, kuma ba zan taɓa aminta da ke ba cikin wannan hali da kike ciki har abada. Ita kuma Gimbiya Sima ta fi ki da daraja ta addini da hasken musulunci, ta fi ki nasaba ta ɗaukaka da daraja, sannan ke najasa ce a barki kasancewar kina halin bata da taɓewa, kuma za ki zama mafi munin makoma idan kika mutu cikin halin da yake ciki a yanzu. Buniyar ta fusata da jin maganar da ya faɗa, ta ce da shi, haƙiƙa ka zama mai muzanci da tozarta matsayina akan wanda kake bege. Na rantse da girman darajar abin da na gada na sirrin tsafi da sihirin mahaifina, ba don na alƙawarin aurenka ba, kuma ba na so ka shiga halin damuwa da zai sa ka halaka ni ma na rasa ka ba, da sai na ɗauke Gimbiya Sima na halakar da ita yadda ba za ka sake ganin ta ba har abada.
To amma ka sani na yi alƙawarin aurenka ta kowane irin hali, kuma ko ba ka amince ba sai ka zama miji a gare ni har ƙarshen rayuwarka. Ba za ka auri Gimbiya Sima ba, ka yi saurare da zuwan abin da zai faru gare ka nan gaba a duk sanda na sake dawowa muka haɗu. Tana gama faɗar maganar ta ɓace a fusace cikin alƙaluman sirrinta ba tare da ta saurari abin da Zuhairu zai sake cewa ba. Da Zuhairu ya ga Buniyar ta tafi, sai ya maida takwabinsa, sannan ya koma wajen da yake zama ya zauna yana tunanin abin da ta ce cikin kalamanta. Bayan tafiyar Buniyatu ba da daɗewa ba, sai ga Gimbiya Sima tare da kuyanginta sun iso bakin wannan lambu. Da zuwansu ba su ga cikin lambun ba kamar yadda ta saba, sai Zuhairu ya ga sun tunkaro inda yake zaune. Suna zuwa, Gimbiya da kanta ta yi masa sallama. Zuhairu ya amsa mata, sannan ta ce da shi, "Na zo gare ka ne domin na sanar da kai saƙon mahaifina Sarki Sheban cewa na shaida maka ka zo, yana son ganin ka a bisa ga taimakon da ka yi min." Zuhairu ya ɗan yi shiru kamar yana tunani, sannan ya ce da Gimbiya Sima to. Ya tashi ya je ya kama dokinsa ya hau, suka juya baki ɗaya suka kama hanyar komawa birnin Bazun. Suna tafe suna hira har suka isa ƙofar shiga birnin. Tun daga bakin ƙofa masu tsaron ƙofar suka fara duban Zuhairu cikin mamaki da al'ajabin ganinsa tare da Gimbiya Sima ba tare da ya hallaka ba, kamar yadda suke da masaniya cewa duk wani namiji da ya kusanci inda take sai wannan tsafi ya halaka shi, matuƙar ba mahaifinta ba. Da suka shiga cikin birnin, duk inda suka wuce sai jama'ar gari su bi Zuhairu da kallo saboda ganinsa tare da Gimbiya Sima, suna masu mamaki da ganin wannan al'amari. Shi kuwa Zuhairu bai damu da abin da yake faruwa ba. Suka ci gaba da tafiya har suka isa fadar Sarki Shaiba. Bayan sun isa fadar, Gimbiya da sauran kuyanginta suka shiga ciki. Ta je ta sanar da mahaifinta Sarki Shaiban zuwan Zuhairu, ta yi masa iso. Sarki ya ba da umarnin Zuhairu ya shigo, aka je aka shigo da shi a cikin fadarsa. Tunda aka shigo da Zuhairu cikin fadar, Sarki Shaiban ya dube sai ya sake cika da matuƙar mamaki saboda ganin shine jarumin da ya yi mafarki da shi, mahayin doki da ya yaƙi Bahalu, matsafi Bahalu ya hallaka shi a cikin mafarkinsa. Gashi yanzu ya gan shi a zahiri, kuma shine wanda ya ɗauki alƙawarin taimakawa 'yarsa. Zuhairu ya kai gaisuwa gaban Sarki Shaiban. Sarki ya amsa masa, aka yi masa ishara da wajen zama, ya zauna. Suka kaɗaita daga shi sai sarki a fadar. Sannan Sarki Shaiban ya ce da shi, "Labari ya ishe ni game da taimakon da kai wa ‘'yata Gimbiya Sima tare da alkawarin da kai na kuɓutar da ita daga halin da take ciki. Shi yasa na umarce ta cewa idan ta koma inda kuka haɗu da ita ta sanar da kai cewa ina son ganin ka. Ya inganta na sake yin godiya ga Ubangiji na bisa baiwa da ni'imar da yake saukarwa a kan bayansa, don kafin faruwar wannan lamari na yi mafarki da zuwan wani jarumi mahayin doki da ya zo ya hallaka wannan shu'umin matsafi ya kuɓutar da ‘'yata daga halin da take ciki. Sannan yanzu da aka shigo da kai fadata, sai na ga cewa babu shakka kai ne jarumin da na yi mafarki da shi ya halaka wannan matsafi. Don haka nake mai kyakkyawan zato na samun nasara mafarki na ya zama gaskiya. Ba za mu zama masu yawaita mamaki akan abin da ya faru ba, don buwayar Ubangiji da ikonsa ta wuce haka, sai dai mu yawaita godiya gare shi da addu'ar neman nasara. Muna yi maka alƙawarin cewa matuƙar ka raba ‘'yata Gimbiya Sima da wannan shu'umin matsafi da ya sanya rayuwarta cikin kunci, to kuwa zan baka aurenta tunda ita ma tana ƙaunar ka. Wannan shine dalilin da yasa na ce ta sanar da kai ina son ganin ka. Allah ya maka albarka." Zahiru ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan bayani na Sarki Sheban saboda ƙaunar da yake yi wa Gimbiya Hasima. Ya yi masa godiya cikin girmamawa tare da tabbatar masa da alƙawarin da ya ɗauka na taimakawa. Haka Gimbiya Hasima na taimakawa wajen halaka Bahalu da ceton Gimbiya Hasima a kan sha'anin matsafin. Daga nan suka yi sallama da Sarki Shaiban. Zuhairu ya tashi ya fita daga fadar ya koma wajen su Gimbiya Hasima ya sanar da ita abin da ya faru tsakaninsa da mahaifinta. Gimbiya Hasima ta yi matuƙar murna da farin ciki, sannan ta sa aka kai Zuhairu wani ɗaki na hutawa abin ƙawatawa da kayan ado nau'i daban-daban. Suka zauna suka yi shira irin ta masoya. Aka kawo masa abin sha na 'ya'yan itatuwa na marmari da dangin su tufa, inibi da kayan ciye-ciye na karrama masoyi. Zuhairu ya ci gaba ya ci ya sha daga abin da aka kawo masa, sannan suka yi sallama. A bayan gama hirarsu ya tashi ya fita ya je ya kama dokinsa ya hau ya kama hanyar komawa gida. Tun daga wannan lokaci Zuhairu ya ci gaba da ziyartar Gimbiya Hasima Cikin wannan lambu da take zuwa a kowane yammaci suna hira. Wani lokacin kuma yakan tafi har birnin Bazon, fadar mahaifinta, ya ziyarce ta a can su yi hirarsu irin ta mabota begen juna. Sannan Zuhairu ya sanar da kakansa Marwan dukkanin abin da yake faruwa game da soyayyarsa da Gimbiya Sima da yadda mahaifinta ya karɓe shi da martaba. Akan nasa dattijo Marwan ya yi mamaki da wannan labari, sannan ya gargaɗe shi cewa ya guji shiga abin da bai shafe shi ba, matuƙar ba taimako zai yi akan ɗan uwansa musulmi ba. Sannan kada ya sake ya cire zoben da ke yatsansa ko kuma ya taka sahun wani matsafi da ya taso masa da nufin halaka shi a duk inda yake. Idan ya kiyaye wannan sharaɗi, babu shakka zai samu nasara akan kowane irin shu'umin matsafi, komai tasirin tsafi da sihirinsa. Al'amarin matsafi Bahalu kuwa, bayan da ya koma bigiransa da suke zaune tare da ‘'yar uwarsa Buniyatu a cikin wasu manyan tsaunuka da suke nesa da birnin Sinar, tafiya ce mai nisa tsakanin inda suke da birnin Bahazun, sai dai sukan yi tafiyar cikin alƙaluman sihirin rage nisan tafiya su je birnin cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma idan suka je yankin da birnin yake, sukan shafe kwanaki masu yawa, wani lokacin ma har watanni, kafin su sake komawa bigiransu. A sanda matsafi Bahalu ya fara ƙaunar Gimbiya Sima, yakan zauna kusa da birnin Bahazum cikin halin bata na alƙalman sihiri, yana lura da duk wanda zai ce yana ƙaunarta ya halaka shi, kamar yadda ya halaka 'ya'yan sarakuna da dama. Bayan matsafi Bahalu ya yi jinyar raunin da Zuhairu ya ji masa a hannu tsawon kwanaki masu yawa har ya warke, sannan sai ya sake yin shirin don komawa birnin Bazin da nufin halaka Zuhairu. Yana mai fusatuwa da abin da ya aikata gare shi, ya tafi ga taskarsa ta ajiyar kayan sihiri da tsafi da ya gada a wajen mahaifinsa, ya buɗo ya ɗauko wani kurtun sihirin daga cikin taskar, ya maida taskar ya rufe, ya koma gaban wani farin dutse mai haske da ke tsakiyar ɗakin, ya faɗi ya sujjada, sannan ya ɗaga kurtun sihirin ya girgiza shi, yana mai surutai da sambatu irin na aikin sihiri. Wani farin hayaƙi ya soma fita daga cikin kurtun zuwa jikin farin dutsen. Nan take sai ga zanen siffar Zuhairu ta bayyana a jikin farin dutsen tamkar madubi. Matsafi Bahalu ya nuna wannan sura ta Zuhairu da ta bayyana a jikin dutsen da tafi hannunsa, yana mai ci gaba da ambaton wasu kalamai irin na aikin sihiri da nufin neman sa'a a kansa, ya halaka shi idan ya sake komawa gare shi. Yana cikin wannan hali na aikin sihiri sai ga ‘yar uwarsa Buniyatu ta yigo cikin kogon dutsen, ta nufi jikin farin dutsen nan da ke gaban matsafi Balu, sai ta ga zanen surar masoyinta Zuhairu tamkar a jikin madubi. Nan take farin ciki ya lulluɓe ta, ta gabata gare shi tana mai yin yabo da begen wannan sura. Da jin abin da take cewa, sai Bahalu ya dakata da abin da yake yi, ya juyo ya yi mata magana da cewa, shin ko kin yi sani da wannan jarumi da kike yabo da ambaton kyawun surarsa? Buniyatu ta amsawa yayanta matsafi Bahalu da cewa, babu shakka na yi sani da wannan jarumi, sunansa Zuhairu bin Safwan, yana zaune a birnin Samaras da ke ƙarƙashin masarautar birnin Mahzun. Na kasance mai bibiyar rayuwarsa cikin bege tun daga ranar da na fara ganinsa a cikin wasu ranaku da na ziyarci yankin birnin Bazun. Shine wanda zuciyata take bege da mafi kyawun ambato don kasancewa tare da ni. Shine wanda na kyautatawa risinawa, nake risinawa akan alƙawarin aurensa, duk da ya nuna rashin amincewarsa akan muradina. Matsafi Bahali ya ce da ita, ni kuma na kasance kash. Mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.